أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa masu girma, masu daraja, ma'abota wannan majmu'a mai albarka, ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda i ba mu ikon saduwa a wannan muhalli mai albarka, a wannan majmu'a mai alkhairi, domin yadda muka saba bayani akan maudu'i da muke ɗauko mai girma na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko shine ina mai kafa hanzari akan jinkiri na fitowar wannan shiri zuwa yau. Wannan ko ya samu ne saboda ɗan zazzaɓi da nake fama da shi, shine isa ban samu damar yin jiya ba sai yau na ɗauka. To na roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya inganta lafiyar da duk sauran musulmai wanda ba sa jin daɗi, to Allah ka ba mu lafiya. A wancan satin mun yi magana, mun ɗauko magana ce jami'a akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka za mu ɗora. A wancan satin mun yi muƙaddima ne a taƙaice, to yau ɗin ma dai kusan ba zai wuce muƙaddima za mu ɗora ba, duk da na ɗauka ina ta tunanin ta ina za mu ɗauko wannan maudu'in namu na sahabbai. Da zan yi ko za mu fara da kan khulafa'ur rashiduna ne mu taho a halu badarin mu ci gaba kamar yadda da na tsara, ko kuma to kuma daga baya sai wani abu Allah ya haska min sai nake ganin mu ɗauko maudu'i na farko da za mu fara magana a kai, shine za mu fara yin magana a kan ummahatul muminina. Ummahatul muminina su ne matayen manzon Allah masu daraja, masu girma, maɗaukaka, wa'yanda Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a kansu Alƙur'ani. Su ne wa'yanda Ubangiji ya saukar da ayoyi masu tarin yawa a kan girmansu da darajarsu. Allah yake kiransu Alƙur'ani ya nisa annabi, wanda da ƙarshe Ubangiji maɗaukakin sarki ya rufe da cewa ba daidai kuke da dukkan mazaje mataye ba. Matayen manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi ta bayani a kansu daban-daban. Matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ake kira ummahatul muminina. Ummahatul muminina wato iyayen muminai. Ana kiransu da wannan suna ne saboda faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da i magana a suratul Ahzab ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce matayen manzon Allah iyayen musulmai ne. Don haka akwai haƙƙi da Allah ya ɗora wa al'ummar musulmai game da matayen manzon Allah, wanda daga ciki akwai haramcin aure ga dukkan wani, yadda Allah ya haramta auren ɗa ga mahaifiyarsa, to wanda yake ɗa ne na tsatso, to haka duk matayen manzon Allah haramun ne wani musulmi ya aure su bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koko da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri mataye daban-daban wa'yanda ake kiransu wasu daga cikinsu ummahatul muminina, wa'yanda ummahatul muminina ɗinnan guda 11 ne. Ummahatul muminina guda 11 ne. Daga ciki ta farko daga cikinsu ita ce Khadijatu bintu Khuwailadin bin Asad, wanda ta biyunsu sunanta Saudatu bintu Zama'at al'amiriya, Saudatu bintu Zama'atul Amiriya. Sai ta ukunsu ita ce Aishatu binta Abi Bakar bin Abi Quhafa. Sai ta hudunsu ita ce Hafsat bin Umar bin Khattabi al'adawiya.
Sai ta biyar ɗinsu ita ce Zainab binti Huzaima. Sai ta shida ita ce Ummi Salama binti Abi Umayya. Amma ita Ummi Salama wannan alkunya ce, sunanta na gaskiya sunanta Hindu binti Abi Huzaifa. Sai na biyar, sai ta shida daga cikinsu, ko in ce ta bakwai, ita ce Zainab binti Jahashin. Sai ta takwas daga cikinsu ita ce Juwairiya binti Haris. Sai ta tara daga cikinsu ita ce Safiya binti Huyayyin bin Akhtab. Sai ta goma daga cikinsu ita ce Ummi Habibata Ramlatu binti Abi Sufyan. Sai ta 11 daga cikinsu ita ce Maimunatu binti Harisa al-Hilaliya. Wayannan su ne matayen manzan Allah da suke ummahatul muminina guda 11. Kuma bayan su akwai matayen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura waɗanda ba sa cikin ummahatul muminina, wasu saboda wani dalilin. Daga cikinsu akwai wacce matar da ake kiranta a Asma. Akwai wata mata da ake kiranta Asma'u binti Nu'manul Kindiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Asma'u binti Nu'manul Kindiya, sai manzon Allah ya same ta da wani fari a jiki wanda yake nuna alamar albaras ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata alkhairi ya mai da ita gurin iyalanta. Bayan ita akwai Amratu binti Yazidul Kilabiya. Ita kuma wannan ita ake kiranta Musta'azatun, wacce ita ce tana ta nemi tsari da manzon Allah. Manzon Allah ya ce kin nemi tsari da mai girma, manzon Allah ya mai da ita gurin iyalanta. Sannan bayan ita akwai wata Kindiya ɗin, ita kuma ‘yar ammin Asma'u binti Nu'mani ce. Aka ce manzon Allah ya aure ta, manzon Allah ya kira ta ta zo ta kawo mai wani abin, sai ta ce su masu daraja ne, ba a sa su aiki, ba sa zuwa gurin mutum sai dai mutum izo gunsu. Manzon Allah ya mai da ita gurin iyalanta. Bayan wa'annan akwai wa'anda kuma matayen da manzon Allah ya nemi aurensu, auren bai yi ba saboda wani uzuri ko wani dalili. Wa'anda daga cikinsu akwai Umma Hani binta Abi Talib, wanda manzon Allah ya nemi zai aure ta, take cewa ya Rasulallahi, a yi min rangwame saboda ba na so in yi aure ka saboda ina da yara ƙananu, idan na shagala da sha'aninsu zan tozartar da haƙƙinka, in na shagala da haƙƙinka zan tozartar da sha'anin ‘ya'yana. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata addu'a mai kyau, ibn yabo. Manzo Allah yake cewa mafi alkhairin mata su ne matayen Qurayshawa, mafi tausayi ga maraya, mafiya kula ga mijinsu. Wayannan su ne kaɗan daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda maudu'in da nake ganin zan fara bayani a kai in Allah ya yarda daga sati mai zuwa zan ɗauko su ne ɗaya bayan ɗaya muna ɗan karanta tarihinsu daidai ba ta yassara. To ta kan matayen manzon Allah su ne sahabbai na farko da zan fara ambata, saboda suna da daraja maɗaukakiya fiye da kowane sahabi. Bayan kasance wasu sahabbai sun kasance mataye ne na shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kafin yi sallama akwai abu muhimmi da nake so zan ɗan duba, shine matayen nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 11 ne ummahatul muminina. A cikin 11 nan guda ɗaya daga cikinsu ita ce manzon Allah ya aure ta a matsayin budurwa, ita ce Aishatu binta Abi Bakar Siddiq. Ita ce manzon Allah ya aura a matsayin budurwa. Sauran matayen nasa Manzon Allah ya aure su ne bayan sun ya aure. Don haka yanzu abin da zan yi, zan lissafo wa'annan mataye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma zan ambaci sunayen mazajensu. Kowace mace zan ambace ta, zan ambaci sunan mijin da ta aura kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ne ɗan karatun da zami a wannan lokacin. Ummatul Mu'minin ta farko a cikin matayen manzon Allah ita ce Khadijatu bintu Khuwailid bin Asad, wanda ita ce matar da manzon Allah ya fara aure a rayuwarsa ta duniya. Amma kafin manzon Allah ya aure ta, ta yi aure har guda biyu. Mijinta na farko sunansa Abu Halata Hindu bin Zurarata. Bayan shi kuma sai ta auri mutum na biyu wanda ake kiransa Atiku bin Aizul Makhazumi. Da haka Nana Khadija ta auri mazaje biyu kafin manzon Allah. Idan ka haɗa da manzon Allah, ta auri mazaje guda uku. Sai ta biyu daga cikin matayen manzon Allah wacce ta take da wani mijin kafin manzon Allah ita ce Saudatu binti Zam'atul Amiriya. Kafin ta auri manzon Allah ta auri mutumin da ake kiransa Sakranu bin Amri. Sai ta uku ita ce Hafsatu binti Umar bin Khattabin al-Adawiya. Kafin ta auri manzon Allah ta auri mutumin da ake kiransa Hunaisu bin Huzafata bin Qais al-Qurashi. Sai ta huɗu a matayen manzon Allah ita ce Zainab binti Huzaima. Kafin ta auri manzon Allah ta auri mazaje guda biyu. Na ɗaya sunansa Tufailu bin Haris bin Abdul Muttalib. Tufailu bin Haris bin Abdul Muttalib. Na biyu bayan shi sai ta auri Ubaidatu bin Haris bin Abdul Muttalib. Wa'annan duk gabaki ɗaya Hashimawa ne. Ɗayan ma Ubaida yana daga cikin manyan sahabban da suka yi mubaraza a yaƙin Badar. To bayan rasuwar Ubaidatu bin Harisu sai ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta biyar daga cikin matayen manzon Allah ita ce Ummi Salama binti Abi Umayya. Kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta auri Abdullahi bin Abdul Asadi al-Makhzumi, wanda ake mai laƙabi da Abu Salama. Bayan ita sai Zainab binti Jahashin. Zainab binti Jahashin ita kuma kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta auri sahabin nan mai girma Zaidu bin Harisata, hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babban masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta bakwai ita ce Juwairiya binti Haris. Kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta auri mijin da ake kiransa Musafi bin Safwan al-Mustalaki. Musafi bin Safwan al-Mustalaki shine mijinta kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai takwas ita ce Safiya binti Huyayyin. Safiya binti Huyayyin al-Mustalaqiya. Kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta auri mutum na farko sunansa Salamu bin Maksham al-Qurazi. Sai na biyu sunansa Kinanatu bin Rabi'i bin Abi Haqiqun Nadari. Wa'annan dukkaninsu ta aure su daga baya, bayan su sai ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta tara a cikin matayen manzon Allah da ta yi aure kafin manzon Allah ita ce Habibatu Ummi Habiba Ramlatu binta Abi Sufyan al-Umawiya. Kafin ta auri manzon Allah ta auri mutumin da ake kiransa Amru bin Abi Umayya Damari. Wasu suka ce a'a, Ubaidullahi bin Jahashin ta aura. Bayan ita sai Maimunatu binti Haris al-Hilaliya. Kafin ta auri manzon Allah ta auri mutumin da ake kiransa Abu Rahamin binti Abdul Uzza al-Amiri. Abu Rahamin binti Abdul Uzza al-Amiri. Wayannan Su ne matayen manzon Allah guda 10, ummahatul muminina, da mazajen da suka aura. Kowace mun faɗe ta, kuma mun faɗi sunan mijin da ta aura kafin manzon Allah. Wata ta auri namiji ɗaya, wasu kuma ta auri mazaje biyu. Don haka insha Allahu sati mai zuwa za mu ɗora a kan tarihinsu ɗaya bayan ɗaya. Matayen manzon Allah ummahatul muminina guda 11, guda biyu sun rigayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wafati. Sun rigayi manzon Allah wafati. Don haka Nana Khadija da Zainab bintu Huzaima Ummul Masakini su ne matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ibn da rayuwarsa. Tawaffa Rasulullahi an tis'a niswatin, kamar da wani waƙe ke faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ya bar mataye guda 9, wa'yanda a nan nake ganin zan dakata. To na ga lokacin yayi, na samu minti 15. Don haka ina roƙon Ubangiji ya ƙara mana albarka. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunar iyalan gidan manzon Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunar sahabban manzon Allah. Yanayi da ake ciki mara daɗi a unguwanni na sace-sace, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Allah muna roƙonka, Allah ka haskaka mu, Allah ka haskaka zuriyarmu. Wannan majamu'a mai albarka Allah ka haskaka ta, da duk wanda ke cikin wannan majamu'a Allah ka biya buƙatunmu. Allah waɗanda muka rarrasa Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ka maimaita mana. In Allah ya da sai ranar Juma'a in Allah ya so za mu ɗauko tarihin uwar mumine ta farko na Khadija. A nan nake ganin kafin in yi sallama, to kamar an zan ba da ɗan tambaya guda ɗaya ko biyu. Tambaya ta farko da zan yi shine, malamai a jera min matayen nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni na jera su a yanda na jera su, na jera su ne a yanda suka auri manzon Allah. Wacce ta fara aurar manzon Allah na Khadija, sai ta biyu Sauda, sai ta uku na Aisha. To yanzu abin da na zan bada aiki shine ina so malamai a jera mun su a tsarin wafatinsu. Abin da nake nufi da haka, wacce ta fara wafati a cikin matayen manzon Allah ita ce Nana Khadija. To bayan ita sai na faɗi Zainab binti Huzaima. To wace ce ta uku? Sai a jera min zuwa ƙarshe. Ta ukun dai ita ma ƙara saboda aikin abu, ita ce Zainab binti Jahash. Ita ce ta fara wafati bayan wafatin manzon Allah. Kaga yanzu ina so za a lissa.